Suna hannun 'yan sanda?
Eh, yanzu haka suna hannun ma'aikata. Saboda shi DPO ɗin da yake abokina ne, immediately bayan abin ya faru na masa waya, na shaida masa, kuma sai ya ce to an kama ma ɓarayi a daren jiya. To ana ban tunanin cewar ma ana zargin su da lamarin.
To yanzu kana son a shigar da case ɗin nan a kotu ne?
Kwarai kuwa, saboda barista ne wannan lamari ne akwai ɗaure kai a cikinsa. Wato abin da ya faru.
Ina zuwa. Take note.
Wato abin da ya faru shine a jiya an kira wani da wata number which is special. Kuma yana magana ne kusan ko da matata ne, amma ta wata mummuna hanya wadda bai kamata a ce mata aure da irin wannan maganganun tsakaninta da namiji ba. Damuwa ta shine nan ya kira wayata zai ci min mutunci, wai in bashi mai wayar. Na tafi in je in same ta, kawai na je da ita a kitchen tana magana da same person, har suna wata magana kamar da dangantaka ko makamantan irin wannan, barista. Wannan abu shi ya harzuƙa ni, kawai na ga cewar me fa'ida in zauna da ita tun daga shi tana mu'amala da mutane a waje. Kuma a jiya da daddare ne ɓarayi suka zo. Kuma sun ce mun su abin da ya kawo su, sun ga kalandar bikinmu da sarƙar da matata ta saka, ita suke buƙata. A fitar su ke da wuya, instantly ba ni jin sun kai gate sai aka kiringa kirawo wayanta. Ni dai na ji har miss call uku. A daidai can wayan take jikin kujera. Sakamakon maybe lokacin da na ce na sake ta, ta fita a ruɗani ko rigigice, ta tafi ta bar ta wuce, ni ma ban san ko tana nan ba.
To amma me yasa ka yi saurin sakinta ba tare da ka bincike ba?
To ya na iya, barista?
Yanzu na iya ganin waya?
Ƙwarai kuwa. Ko miss call ɗin ma ni ban goge ba. Yadda aka bugo haka ni ma na ɗauka na ji.
Wannan ce number da aka kira ka da ita?
Ka gani? A ba ita ba ce. Waccan is special kuma 333 wani abu ne a jikinta. Something like that, amma I can't say exactly.
Try wannan number a number wayanki.
Yi haƙuri Kursiya. Na san na ɓata miki rai na kira ki jiya. Wallahi Kursiya kasa bacci ne. Shi yasa jiya har na kira ki. Wai na haka ne ko na ji muryarki hankali na kwanta in ɗan nutsu. Amma Kursiya, ki tausaya mini.
Allah sarki, ka yi haƙuri, ba Kursiya ba ce, ƙawarta ce. Dama yanzu take bani labarinka.
Wallahi hotonta kawai na gani na kalandar aurenta. Kawai na faɗa ciwon santa.
Allah sarki. Ni kam da a ce na san unguwarku da na kawo ma ita kun gaisa, saboda ka san masoyi baya taɓa zama maƙiyi.
Na gode, na gode. Wallahi, wallahi ki kawo ta.
To shikenan, ba wani abu. Ka kwantar da hankalinka, yanzu za mu fita tare da ita. Eh, za mu fita tare da ita, amma ina so ka sani da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Zan kawo maka ita ku gaisa. Eh, zan kawo maka ita ku gaisa, amma ina so ka min alƙawarin cewa sharaɗin da na baka za ka aiwatar da shi. Idan na kawo maka ita kuka gaisa, ka tabbatar da ba za ka sake kiranta daga yau a waya ba. To shi kenan, wace unguwa kake?
Ba wani wahala ke da akwai ba, duk kun zo ƙofar keke, ki ce gidan su TJ Key Starter kuke nema. Wallahi har gidanmu za a kawo ku.
To ba wani abu.
Na gode, na gode, na gode.
Yanzu mun samu wannan. Yanzu abin da ke so kai trying number waccan cikin wayan ko za mu iya gani ko za ka same shi yanzu.
Barista, to ai ga number da nake faɗa maka. Wallahi tallahi ita ce. Gashi nan 33 wani abu ko?
Amma sa bai kamata a ansa wannan wayar yanzu ba, a bari ta tsinke mu ga ko zai sake kira.
Ai hanzari ne shi ma. Amma abin da mamaki da ɗaurewan kai.
Ranki daɗe. Allah da mai gida ake waya tun ɗazu nake ta neman sa a ce namba busy busy.
Ba ita ba ce, ita ta shiga wanka ne.
Ok, to ba komai.
Aminiyarta ce. Na ga ta ƙi ɗaga wayan ne, shi yasa na ce bari in kira ka in ji.
To, eh, na fahimce ki ƙwarai ko na fahimce ki.
To suna na Salaha. To amma malam, ya kamata a ce kai da ita kun sulhunta kanku. Saboda ta gaya min cewar jiya ka kira ta har sun samu matsala ita da mai gidanta.
Amma na gode Salaha. Hakika ki ci sunanki. Ni ma dama sulhun nake nema da ita, ita ce bata gane ba, bata fahimci haka ba.
To amma in baka shawara mana. Kai ka yi haƙuri, me zai hana kai ka yi haƙuri? Saboda ka san mata aure ce ita, kuma ka san ba kyau kana magana tunda kai ba mijinta ba ne.
To ni ya na iya da zuciyata? Wallahi Salaha, hoton kalanda aurenta kaɗai na gani, tun da na gani na kasa samun sukuni.
To na ji kamar motsin fitowarta yanzu, ina jin ta fito daga wanka. Amma in tambaye ka, me kake buƙata daga gare ta ne?
Kai! Na gode Salaha. Hakika ke kam kin fahimci rayuwa. Wai dama irin ƴar gaisa wannan ce ko da ita na samu, alhamdulillah, na gode.
Kawai dai na fahimce ka, ka ce min kana son ku yi 'yar alaƙar nan dai ta sirri tsakaninka da ita.
Yawwa 'yar gari.
To shi kenan. To nawa za ka biya ni, ni kuma zan shawo maka kanta.
To nawa kike so kuma nawa zan biya?
Na ji alamun fitowarta daga wanka, yanzu abin da za mu yi, ka same ni gidana sai mu yi magana da kai.
To yaushe?
Eh, a Goruba Estate, number 10, Road G.
Ango.
A'a, mu bari sai da yamma. Eh, da yamma zai fi, saboda yanzu za mu fita tare da ita, za mu je gidan biki da ita.
Kai, har da yamma? Ai yayi nisa. Me zai hana yanzu yanzun nan?
To kuma gashi muna ta magana da kai amma kuma ban san sunanka ba, da wa nake magana ne?
To ba komai, na gode. Eh, BK ke magana da ke.
To na gode.
Kai. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Yanzu wannan sun zo hannu, ga sunayensu, ga adireshinsu. Abin da ya rage yanzu mu rubuta report mu bai ma 'yan sanda su yi nasu aikin kamun mu je inda za mu yi namu.
Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya.
Ya na iya.
Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna ya ja mani.
Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya.
Ya na iya.
Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna ya ja mani.
Ni sakaci da rashin tsaro a wurin mata.
Maza lura.
Ya sa ni zaman maraici ba mata.
Maza lura.
Rayuwar aure mazan mu mu inganta.
Sa lura.
Matata da na bari sasakai yau nisa ta yi mani.
Ta aure da na ya zam dama.
Iya.
Na kori matata ta tafi amma.
Iya.
Domin ganin wacce bata zamto muharrama.
Iya.
Gare ni ya zamo hallaka har gashi ina da na sani. Kwaɗai mabuɗin wuya yau na riska.
Iya.
Da bin abin duniya ina hanga.
Iya.
Shi ne abin yi gona da na canka.
Iya.
Gashi ya sa ni na dama wahala ta sako mani.
Yau jan kunne nake da kira gunmu. Matan aure mu kare mutuncinmu.
Yaya na iya?
Sannan mu kiyaye duk al'aurar mu.
Ya zan iya?
Bayyanar da irin hakan ke sa mata da na sani.
Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya.
Yana iya rashin tsaro ga abokin ƙauna ya ja mani.
Ya na iya, ya zan yi kuma ya zana iya.
Kuma ya zana iya.
Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna ya ja mani.
Ya ja
Ya na iya rashin tsaro ga abokin
Yana iya rashin tsaro ga abokin
ƙauna ya ja mani.
Ƙauna ya ja mani.
Ya na iya rashin tsaro ga abokin ƙauna ya ja mani.
Hello, my one.
My one. Usiya, usiya. Dama na bugo ne wallahi dan in ji murya ki kawai in ji kawai. Wallahi. Ya kina lafiya?
To alhamdulillah, ya naka?
Yau dai Allah ya yi gani cikin garin Kaduna. Amma ya za mu haɗu?
Wallahi muna Abuja, gaskiya ba za mu samu damuwa haɗuwa ba saboda yau muka zo.
Sani ke da mai gidan kuka je Abuja?
Tare ma da mai gidan nake.
To yanzu kina ne ba za mu haɗu ba?
Gaskiya kai haƙuri, sai dai wani lokaci.
Wai kina ne ba za mu haɗu ba?
Gaskiya ba za mu samu damar haɗuwa ba.
Hello?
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 Eh, gaskiya ba za mu haɗu ba.